Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan shine darasinmu na 10 a cikin Ahkamus Sariq, wanda a yau za mu yi bayani ne akan in an samu zarge-zarge akan ko ana tsammanin su wane ne ko wane da wane, misali daga mutum biyu abin da ya yi gaba. Kenan a ciki ana so a bambance wane ne. Ka ɗau misali a kamar mutum biyu matsalan su ake zargi. To ba sai an zo da su ba, kawai in an samu sunayensu wane da wane ne ya wadatas. In mutum 10 ne ma, in aka samu sunayensu za ka kasa sunayen mutum biyar gefe, ka aje sunayen mutum biyar gefe, sai ka zana ramlinka akan haka. In mutum takwas ne haka, in mutum nawa ne ma kasa su biyu za ka yi, sai ka zana ramli. In ka fitar da hukuncin da zan ba da, an ka gane a wancan ɓangaren yake ɓarawan kenan, sai ka sake yi, sai ka sake har su zo biyu, har su zo a tsakanin mutum ɗaya, mutum biyu kenan, ka fitar da ɗaya. Wanda za ka yi ta zana ne wannan har kamar yadda ya kawo, duk da ban zo da dukkan bayanai ba don kar darasin ya tsawo, zan dai nuna mana yadda za ka fahimta. Ka ɗauka a mutum biyu ne kenan, ka yi ta wawwarewa, wanda in ka kalli darasin za ka gane abin da nake nufi. Ka yi ta wawwarewa har ya zo mutum biyu, wanda hukuncin na mutum biyu ma shi za ka yi a mutum da yawa, illa iyaka za ka raba sunayen ne. In ka samu waɗancan sun kuɓuta, sai ka rabu da su, sai ka dawo kan waɗannan. In ka samu har ka zo dai mutum biyu. To yanzu sai mu je bayani akan mutum biyun, ya ne ne za a yi. Yanda za ka yi a tsakanin mutum biyun nan wanda ake zargi da ɗayansu ya yi sata misali. Yanzu in ka zana ramli ka gama, sai ka raba sunayensu, ma'ana ka ajiye ɗaya a wannan ɓangare, ko da a zuciyarka ne ko da rubuta kai, ka ce ɓangare kaza na wane ne, ɓangare kaza na wane ne. Wanda ɓangaren ku shine nan ummahat hudun farko da biyu na ƙasansu da gidan 13 da gidan 15, ɓangaren mutum guda. In ma mutum 10 ne, sai ka aje wannan biyar a wannan ɓangaren, wannan kuma gidan biyar abin da ya kawo har gidan 16, sai ka aje ɓangaren sauran mutanen ne ko kuma ɓangaren mutum ɗayan ne. Kenan waɗannan na mutum ɗaya, waɗannan dukkansu na mutum ɗaya. Wanda yanzu zan ba da yadda za a yi a gane to ya ne in waɗannan na mutum ɗaya, waɗannan na mutum ɗaya. Wanda ka riga ka sa misali a ce Musa da Ahmad, nan na Musa, nan na Ahmad. Abinda za ka yi kawai mufradat, ɗaiɗaikun inda ya buɗe za ka ƙirga, ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wanda ya rufe babu ruwanka da shi. Kawai za ka ƙirga ɗaiɗaiku ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Hukuncin baya da wahala in ka fahimta. Nan kenan mun samu biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 13, 16, 17, 18. Kenan nan ka samu 18. Nan ma sai ka ƙirge ɗaya, biyu, huɗu, takwas, 10, 11, 12, 13, 14, sai ka haɗa har gidan 16. To bayanin a nan shine inda ka samu ɗaiɗaiku sun fi yawa, to wannan wanda ya ƙaru akan ɗayan to shine wanda ake zargi, ko kuma shine zan ce ma wanda yake ɓarawan. Ma'ana wanda yake marasa gaskiya a cikinsu, to ɗigo ɗigo ɗigon shi shi zai fi yawa. Misali nan ka samu 15, nan ka samu 14, to wannan shi yake da laifi, wannan ya kuɓuta. In a mutum da yawa ne ma, waɗanda ka ware a wannan ɓangaren in suka zama su suka fi adadin ɗigo da yawa, to su a cikinsu mai laifi yake, waɗannan sun kuɓuta. Sai ka aje waɗannan, sai ka sake buga ƙasa, ka sake raba sunan waɗannan har ya zo mutum biyu. A mutum biyun ma sai ka yi tsakanin wane da wane. Yanzu in wannan wanda ka ajiye a wannan ɓangaren ɗigon shi suka fi yawa, to shi ne mara gaskiya. In kuma wannan ya fi yawa, ha'ilo shi ne mara gaskiya. Wannan hukunci ne wanda ya yi shi da tikrar, ya maimaita karatu ciki. Mai son ƙarin bayani ya duba a shafi na 91. Akwai bayanan ma da na tsallake, wanda ya duba zai ga ƙarin bayani sosai, wanda taksimai ne ake yi, kashe-kashe ne ake yi na sunayensu, a haɗa a ƙara huɗu a to yana da ɗan sarƙaƙi, yana da wahalar ganewa. Shi yasa na ɗauko mana wannan wanda yake sahal. Wannan sahal ne, baya da matsala, babu wani neman sanin adadin suna wanda mutum yana da ilmul hisab sannan zai gane. Kawai ka yi amfani da ɗigo ɗigo ɗigo, ɗigon da ya fi yawa daga 1 zuwa 4 zuwa 9, 10, 13, 15 na mutum ɗaya, waɗannan kuma har zuwa 16 na mutum ɗaya. A nan sai ka tantance. Wannan shine ƙarshen darasin, kuma a nan nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu a darasi na 11.